Da zafi zafin da shugaban ƙasar Iran ya karyata shugaban ƙasar Amerika kuma ya bashi martani zazzafa. Da fara da ya ce babu tausayi kuma babu ɗaga kafa. Da farko ya fara cewa fa shugaban ƙasar Amerika yana wa mutanen Iran barazana da wata barazanar shiririta. Wai wani 'yan ƙasar Iran su yi masa saranda. To ya je wa mutane matsorata barazana, amma mu 'yan Iran ba ma tsoron irin wannan shiriritar barazanar. Ya ƙara cewa babu ma basira ka ce wai mutanen Iran su maka saranda. Wa za mu yi saranda? Mu fa harara baya sa mu yi mutum saranda. Wannan shine ra'ayin 'yan ƙasar Iran yau, gobe har jibi. Ƙara cewa fa ƙasar Amerika tana shiga yaƙin da babu ruwanta. To yana shaida ƙasar Amerika da cewa fa sai ta ji ciwon da ba taɓa iya warkewa daga shi ba. Ya ƙara cewa fa ƙasar Amerika sai ta ji ciwon da ba taɓa warkewa daga shi ba, kamar yadda kuke gani da idanuwanku. Muddin suka shiga da sojin su faɗan da babu ruwansu. Ya ƙara cewa fa ƙasar Israel sun kawo mana hari a lokacin da muke shirin tattaunawa tsakaninmu da ƙasar Amerika, a yayin da ƙasar Iran ba su da niyya ko kuma ra'ayin amfani da makamai wajen su kai wa Israel hari. Dama tun can muna zargin da cewa fa ƙasar Amerika na da sa hannu akan wannan zargin da ƙasar Israel ta yi. Amma maganar da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya jiya fa ya ƙara tabbatar mana da zarge-zargen mu. Ya ƙara cewa fa ƙasar wannan harin da ƙasar Israel ta yi musu ta kawo ƙasar Iran fa tamkar kansu kaban da za a yi musu kuba a cikin sa suka yi. Domin babban laifi ne da ba su taɓa yafiya ba sai sun yi hukunci a kansa. Ya ƙara cewa ƙasar Iran tana nan akan ra'ayinta, ba abin da zai canja a kai. Sannan ya ƙara cewa fa nan ba zai saki bidiyo yana wa mutanen Iran bayani. Ko bayanin da zai ba wai dan ya ce musu saranda ba ne ba, dan ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa ne ya musu bayani mai muhimmanci. Har yanzu da nake muku bidiyon nan fa Donald Trump bai ce uffan ba tun bayan bayanan da ya saka jiya a pejin sa na Twitter. Amma dai kamar yadda aka saba, kada ku yi nisa, duk inda sabon bayani ingantacce ya fito zan zo in sanar da ku. Allah ya sa mu dace.